Sokoto tsohon gari ne mai tarihi da aka daɗe ana gudanar da al'amura iri-iri. Garin yana arewa maso yammacin Najeriya, kuma yana da murabba'in kilomita 28,232.3. Sokoto ta yi iyaka da Jamhuriyar Nijar daga arewa da kuma yamma. Ta yi iyaka da jihar Zamfara daga gabas da kuma kudu maso gabas. Ta yi iyaka da jihar Kebbi daga kudu da kuma kudu maso yamma. Ana yi wa garin kirari da Sokoto birnin Shehu domin daula ce da ta kafu tun farkon ƙarni na 19, kuma an daɗe ana gudanar da sana'o'in gargajiya iri daban-daban, musamman waɗanda suke da matuƙar amfani a rayuwar al'umma. Daga cikinsu akwai sassaƙa, wadda aka daɗe ana yin ta a wannan wuri. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Waiwaye. Shirin Waiwaye dai ya saba kawo mana abin da muka gada, wasu sun gushe, wasu ana yi. To yau shirin Waiwaye ya waiwaya zuwa birnin Sokoto. Domin fa yau a nan za mu yi ƙoto, saboda su na Shehu ba sa kwanto. Sai ku biyo mu domin ganin hoto mai motsi da magana bisa loto. To masu kallon mu, ko ban ce komai ba, yadda dai kuka ga ƙota a hannuna, kun san mun zo ne za mu yi akan aikin sassaƙa a nan garin Sokoto. Saboda haka sai ku biyo mu domin ganin me shirin ya ƙunsa tun daga farko, ya wannan sassaƙa take, ya ake yin ta, ya kuma waɗanda suke yi suke yi. Ku biyo mu. Sassaƙa tsohuwar sana'a ce da aka daɗe ana yin ta a sassan duniya. Haka ma a nan yankin ƙasa Hausa, kowane ɓangare suna da irin nasu tsarin sassaƙar. A yankin Sokoto suna da kayayyakin sassaƙa da suka haɗa da gatari da suke saro icen. Akwai kuma wani gatarin na shaɓa, sannan akwai gizago da ake yin sassaƙa da shi, akwai muhuri da ake fafa cikin turmin da shi da dai sauransu.
To sassaƙa ta ƙunshi abubuwa daban-daban. Akwai sassaƙar taɓarya, sassaƙar turmi, sassaƙar akushi, sassaƙar ƙota, sassaƙar allo da kuma abubuwa da dama. Matakin farko na sassaƙa ana amfani da gamar gatari haka, wanda shine kusan mataki na farko kenan. Da shi ake amfani a sassaƙo shi wannan gunduwar daga cikin bishiya kenan. Sai a zo da shi a fara sarrafa shi. Shine mataki na farko. Sannan idan aka zo da gatarin dai da aka saro wannan log ɗin, aka saro wannan gunduwar, to shi za a yi amfani a tantse shi, a saita shi dai, ya yi siɓil-siɓil idan da akwai wata tawaya a jikinsa kenan, inda wani gurin ya yi tudu, wani gurin ya yi gangare. To shi da gatarin za a saita shi. Idan an saita shi, to da gatarin dai za a yi cin ciki, ma'ana a buɗe cikin turmin. Haka kuma da gatarin za a shefe shi ya fitar da samfarin turmi. Sannan kuma da gatarin za a yi ruriya. Sannan aikin gatari kenan ya ƙare.
Akwai farko shirya gunduwa, akwai na biyu tantsiyarta, yawwa, akwai na uku cin ciki da sara gindi, yawwa, akwai shifa, akwai ƙoto, akwai hura, akwai sassaƙa. Yawwa, sassaƙa ita ce ta ƙarshe.
Sai a samo 'yar ƙoto, ko in ce guduma. Idan aka samo guduma, wannan cako-cakon da gatarin ya bari, to shi za a cire da wannan 'yar gudumar. Idan aka cire shi da guduma, sai amma wasu suna sa dogon gizago, wasu suna sa dogon gizago, wasu kuma ba sa sawa. Idan aka gama da wannan 'yar ƙoto, guduma kenan, wacce ake cewa babbar 'yar ƙoto. To idan aka yi wannan, aka yi sibil-sibil da shi, sai a samu ƙoton ita kanta kuma sai a daɗa kankarewa na cikin kenan. Wasu sukan yi amfani da ita kuma saboda kankare gefen kuma. Idan aka yi wannan, sai a samu, shi ma aikin 'yar ƙoto ya ƙare, sai a samu muhuri.
To da muhuri kuma za a yi wannan siɓil-siɓil da shi, wanda za ka gan shi ba wani kurzunu-kurzunu ko wani abu, wanda zai ba da saffarin turmi a kama daka da shi. To idan aka yi wannan aikin, shi ma muhuri ya ƙare, sai a ɗauko gizago. To da gizago za a sha kan, ma'ana shi ma wannan ƙurzun-ƙurzunin da gatari ya bari na farko, to shi ma za a sha kansa, za a tattare shi a yi siɓil-siɓil da shi. Idan an yi siɓil-siɓil da shi, sai a ɗauko wannan muhurin da aka ajiye wanda ya yi hura kenan, sai a kankare, zai bar wani ƙurzunu-ƙurzunu daga gefe wanda yake da kaifi, to sai a yanke shi. Idan an yanke shi, to shi kenan amfanin shi kuma muhuri ya ƙare. Shi kuma da wannan gizagon da aka sha kai, za a ɗan tattari bakin shi ma inda ya yi ɗan tudu da kwari, sai a tare shi ya yi normal. Sannan idan ya yi normal, sai a kama sassaƙa. Idan an sassaƙe shi da gizagon kenan, to shi kenan aikin turmi ya ƙare.
To masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kuna kallon wannan shiri na Waiwaye a inda muke nuna muku wannan aiki na sassaƙa. Kada ku kauce daga gaban akwatunan talabijin ɗinku, za mu ci gaba da nuna muku, amma bayan mun dawo daga takaitaccen hutu, ku biyo mu. Wanda dai kafin mu tafi hutu muna nuna muku wannan aiki na sassaƙa, sai ku biyo mu domin ku ci gaba da ganin menene za mu ci gaba da nuna muku a wannan aiki. Kun ga dai gizago, kaifinka na ciki, dama wannan shine jigo. Akwai wasu itatuwan da suke da ƙarfi da ake kira gagara gatari, ma'ana ƙarfin icen ya sanya ba zai fasaltu da gatari ba. Don haka suka samu dabarar amfani da chisel da ake faskaren fitar da fasalin da shi, sai kuma guduma da ake bugawa chisel ɗin don faskara icen. Kayayyakin sassaƙa na wurare daban-daban suna kamanceceniya da juna a sakamakon ana samun ƙaura daga wani wuri zuwa wani wuri, tare da musayar fasaha a tsakanin al'ummar wuraren. Abubuwan da suke sassaƙawa a wannan wuri sun haɗa da allo na karatu, akwai turmi na daka, akwai taɓarya, akwai muciya da dai sauransu.
Ana yanke bishiya, muna sa masu inji suna yanka ta. Idan suka yanka ta, suka yi mana daidai da yadda muke son su yi mana, dan ba du mai yanka ne ma zai mana gunduwar da muke buƙata ba, sai dai in muna gurin. Idan muna gurin za mu nuna mishi yadda zai mana, don ba du mai yanka ne zai iya mana daidai yadda muke buƙata ba. Dole he muna wajen, in dai mu za a siyarwa.
Farko muka samo icce, za mu ɗauko gatari mu tantse shi, sannan mu datsa gindi, sannan mu haƙa mai ciki. Yawwa, sannan bayan an haƙa mai ciki za a sa 'yar ƙoto. Yawwa, sannan za a yi hura, sannan za a sha kansa a yi sassaƙa, ita ce ta ƙarshe.
Idan za a yi sassaƙar ƙota, ita ma dai ana farawa da saro icen, daga nan sai a yi shaɓa, daga nan sai a saffara, bayan an saffara sai a sassaƙa, daga nan sai huji, wanda maƙera ne suke yi ta hanyar hura wuta da saka ƙarfen da za a yi hujin da shi a cikin wuta, sai ya ɗauki zafi ya yi jazir, sannan a ɗauka da masaba a huda. Haka kuma maƙeran dai su ne suke ƙera duk ƙarfen da ake sakawa a jikin ayyukan sassaƙa na masassaƙa. Don haka da masassaƙa da maƙera ɗan juma ne da ɗan jimmai, domin kowa yana buƙatar aikin kowa.
Garanti ana yin amfani da saiwar kargo, jijiya kenan, wajen sarrafa turmi. So amma abin da isa ba a yi sosai ake amfani da shi kargon kansa, saboda ya fi nagarta, ya fi na saiwar nagarta. Shi ne dai. Jijiyar kargo gaskiya ba ta da wahala, ba ta da wahala aiki, tana da laushi ne, shi yasa akan ɗan yi amfani da ita wajen tafi wannan ɗin, tafi kargon kansa sauƙin sassaƙa. So amma kuma shi kargon Idan ka yi amfani da shi wajen sassaƙa turmin, ya fi nagarta. So ni dai na fara wannan harka tun ina primary. Tun ina primary school na fara koyanta, kuma na fara ne da jijiyar kargo. Na fara sassaƙa turmi da jijiyar kargo ne, wanda a nan na koya, kuma ban ɗauki dogon lokaci ba na koya. Approximately dai zan iya kai shekara 15 haka da fara koyan turmi.
Ita hura shi an samu gatari kenan, an ci cikin turmi, ko kuma in ce an tantse bakin nan. Idan aka tantse shi nan ma aka tantse nan gindin, aka shefe, aka yi wannan gurin. Idan aka yi wannan gurin, sannan ya zo haƙa cikin. Idan aka haƙa cikin, duk da gatarin guda ɗaya shi kadai ya haƙa cikin, sannan ya zo a yi roriya. Idan aka rurake, aka rurake shi, to idan aka rurake, sannan ya zo a ɗauki guduma, ya zo a caccankala ciki, a caccankala, a caccankala. Idan aka caccankala, ya ɗauki ƴar ƙoto kuma. Ka san aikin yana da yawa. Ya ƙoce, a ƙoce, a ƙoce, sannan kuma ya ɗauko muri. Wannan shine aikin. Ya zo a karta, a karta, a karta, a karta. Idan aka kankare ciki, to sannan ya zo kuma a yi sama, a fige. Idan aka fige, a kankare, a ɗauki gizago kuma sannan a sha kan. Idan aka sha kan, ya zo a sassaƙe. To shine an gama shi turmi haka. Ina gunduwarsa an dawo da shi, an saffara, an dawo da shi.
Sana'an nan, magana ta domin Allah, da akwai rufin asiri a cikinta. Don in kana yin ta, waɗanda suke kallon ka haka, masu abu nana, masu ɗan jiji da kai, wasu masu sana'a haka, wallahi ka fi su dama a cikinta. Don yadda za ka yalwata iyalinka, su ba za su iya ba, za su yi tunanin jarinsu sosai. Kai ko baka tunanin komai, in dai da ranka da lafiya ka tashi, to alhamdulillahi za ka samu aikin yi. Ko da waɗannan matasan yawanci duk a yanzu za ka tashi baka da ko naira, idan ka zo nan gurin Allah ya saka aikaci sama da ₦10,000, ina laifi? Ana kallon ka idan ka fita a wulaƙance, domin mai sana'a ce ta ƙarfi, gani za a kai wahalalle ne yawanci. Amma idan an gwara wajen buƙatu, za a ga kai wahalallen ka fi wani mai damar buƙata.
Akwai waɗanda ba sa zuwa jeji saro icen, kawai sukan sayi waɗanda abokan sana'arsu suka fara sarrafawa, sai su gyara su, su goge su da kyau, sannan su siyar. Sukan yi amfani da kututturen icen wurin ɗora abin sassaƙa a kai, wanda aka fi sani da matashi.
Ni ba saka nake ba, amma dai ina saya, ina gyara shi, ina zuwa muna sai da shi, muna kasa shi. Ina sayan turmi, ina gogewa, ina gyara sama da shekara 50. Misali ma dai a bar shekara 50 ɗin, tun muna yawo da shi a ka, har kuma Allah ya zaunar da mu waje ɗaya. Saboda haka har yanzu ba mu daina ba, muna yi, muna idan muka goge, muka sa sanfaifa, muka goge, muka yi masa mai, mu kawo abin gyara mu gyara, sannan mu kawo mai mu shafa masa, ya shining, ya zama abin sha'awa. Sannan Allah ya sa idan mutum ya gani zai gani gwanin sha'awa, wani ma sha'awa ce za ta sa ya siya, wani kuma zai amfani da shi, ko kuwa idan zai samu matsala ya ce me matsalarsa, mu kuma za mu ce ga abin da muke masa, mu ma muna samun mai muna shafa masa, ko a samu kitse haka a je a shafa masa, zai ƙara kyau, zai ƙara quality fiye da kima 100%. Shafa kitse yana ƙara quality da kuma wata kiciciya da sauran wasu huciya duk ba ina hana shi sosai, kuma wannan zai masa maganin huciya da sauran wasu ɗan tattahi da zai dinga yi, zai kwanta ya lomure, ba da abin sha'awa sosai. Ana kaiwa Taraba, ana kaiwa Jos, ana kaiwa Mubi, Jalingo, su jihohi dai ga su nan, har Lagos zuwa Abuja nan, Kaduna, duk ba inda ba a kai shi, ba inda ba a fitar da shi. Ko ina ana fitar da shi, har ƙasar waje ma su ma sarin masara idan muka kai su zuwa nan ƙasar, su kuma suna sara suna fita da shi. Har Nijar ma ba inda ba a shiga da shi, har wata ƙasashen ma duk suna fita da shi, suna kaiwa. Ka san wannan ya sarawa wannan, wannan ya sarawa wannan, haka haka abin yake.
A sassaƙar allo ana amfani da muhuri wurin goge shi, sannan a saka sanfefa a sake goge shi da kyau domin fitar da duk wani kaushi. Shi ma aikin allo akwai hikima a cikinsa, musamman wurin fitar da saman, ma'ana mariƙin allon. To masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kuna kallon wannan shiri na Waiwaye a inda muke nuna muku wannan aiki na sassaƙa.
Kada ku kauce daga gaban akwatunan talabijin ɗinku, za mu ci gaba da nuna muku, amma bayan mun dawo daga takaitaccen hutu. Ku biyo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda dai kafin mu tafi hutu muna nuna muku wannan aiki na sassaƙa. Sai ku biyo mu domin ku ci gaba da ganin menene za mu ci gaba da nuna muku a wannan aiki. Taɓarya ita ce mahaɗin turmi, domin da ita ne ake yin dakan. Galibi taɓarya tana da kawuna biyu a sassa da dama na duniya, amma a yankin Sokoto sun fi yin taɓarya mai kai ɗaya, wadda samanta yana tafiya ne bai ɗaya ba tare da kauri ba kamar ƙasan. Akwai ƙalubale da dama a wannan aikin. Ƙalubale na farko shine na tun daga saro icen, akan samu rauni a wannan aikin na yankan gatari ko wata mummunar bigewa, wani lokacin ma akan samu rauni mai zubar da jini, amma wannan baya hana su ci gaba da aikin.
Yawwa, shi wannan aikin gado ne a wajen mahaifina. Tun ina ɗan ƙanƙani nake gani na ana yi, ana zuwa da ni irin masana'anta haka tun ina ƙarami. Idan kana koyon shi ma dole sai ka ɗan yanke tukunna sannan ya koya. Har wasu suke cewa ma idan baka yanke ba ba za ka iya ba ma. Shine idan ka yanke kuma shine za ka koya, sai ka fitar da jini tukunna.
Sakamakon aiki ne wanda yake ya danganci ina da haɗari ma. Dole wataran a samu wannan saɓanin har a ji ciwo dai. Ana iya sarewa, ana iya bugewa da itace. Ɓangaren sara ya fi ɓangaren bugewa babban haɗari a ciki. Idan mun samu rauni, muna yin magani na gargajiya farko kamun har mu je ɓangaren asibiti. In mun je kuma asibiti, za mu karanta musu ga abin da ya faru, su ma su yi daidai ƙoƙarinsu. Wani kuma ya ga rauninsa ƙarami ne, to zai iya ma yin maganin Hausa in ya ga gun da sauƙi sauƙi haka.
Waɗannan kayayyaki na sassaƙa suna da matuƙar muhimmancin gaske a rayuwar al'umma. A sakamakon ana sassaƙa kayayyakin da suke na amfanin yau da kullum na al'umma, da irin su kujerun zama, da ƙotocin kayayyakin noma, da muciyoyi, da taɓare, da kuma turame da ake ayyuka da dama da su. Wannan aiki na sassaƙa ana yin sa a garuruwa da dama, domin duk kusan garuruwan arewacin Najeriya da wasu sassa na ƙasashen Afirka ana yin waɗannan ayyuka, domin ayyuka ne na yau da kullum waɗanda kuma ake siya ana kai su ƙasashen duniya da dama.
Na je Jigawa akan wannan aiki, na je Bauchi, na je Gombe, na je Adamawa, na je Taraba, na je Kaduna akan wannan aiki. To bakin jihohin dai da na je kenan ta dalilin wannan aiki.
Akwai ƙalubale na dokar sare bishiyoyi saboda gujewa sauyin yanayi da kwararowar hamada. Sannan a zamanance ana samun ayyukan inji da suka fi na hannu matuƙar sauri.
Eh, ai akwai malaman jeji wanda yake duk inda muka je muna da neman, tunda mu manema abinci ne, za mu je mu ce mun zo za mu nemi abinci. Ya lamarin gurin ku yake? Za su karanta mana gahi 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 gahi, saboda dole in ba kai ko a garinka ai akwai abubuwan da dole sai ka bi dokokinsa ko? Yawwa, to shine abin da suka gaya mana. In wani abu ake ɗauka ana ba su, sai mu ɗauka mu ba su. In suka ce ku je ku nemi abinci, to za mu iya zuwa mu lalubi abinci. To daman dai shi kowanne ɗin nan ba kowanne ake sara ba. Mu dai ga ɓangaren turmi ba kowanne muke sara ba. Kuma haka daman wasu jihohin ma in ka je za su gaya ma abin da ake sara, ba kowanne iri ake sara ba. Kuma mu dama itacen turmi ka san ba kowanne iri ba ne, sai wanne yake dai mulmulalle wanda zai mana. Yawwa, kuma ba ma saran ɗan ƙarami har ila yau, tunda shi wannan rainarsa ake. Amma za su karanta mana irin wanda za mu sara. In suka karanta mana kuma shi kenan, mun shiga jeji mun gani, ko kuma a'a, iya gu kaza za ku yi aiki. In suka gaya mana iya nan za mu yi aiki. In kuma za mu taho za mu iya zuwa mu yi ban kwana da su, to mu za mu koma jihohinmu saboda daman neman abinci muka zo. In an kwana biyu ne za mu dawo, a'a, ko kuma babu irin itacen da muke so, to shi kenan sai mu bar wannan mu koma wasu gurare.
Matasa ga yadda dama al'umma matasa majiya ƙarfi suna su yi, suna kuma samun rufin asiri, su yi gidaje, su dai rufin asiri, su yi aurarrakin su duk dama. Ina baiwa mutane al'umma rufin asiri 100%.
Kiran da zan yi wa matasa shine duk inda Allah ya barka ka riƙi ƙaddara ka wannan ɗinta, ka kama ta, ka yi amfani da ita.
Idan Allah ya kawo sauyi, sai ya yi amfani da wannan sauyin. So amma ka yi amfani da yau ɗinka tun da gobe bata zo ba.
To da haka matasanmu kar su yi amfani da damar da waɗansu za su hura musu kunne su tafi can, su tafi can, su tafi can. To gaskiyar lamari, wannan sana'ar sana'a ce mai muhimmanci, su riƙe ta hannu biyu domin akwai rufin asiri a cikinta.
To matasa masu jini a jika, ina ba su shawara akan su riƙe wannan sana'a da ƙarfi, sakamakon mu mun ga wasu su ne, amma mun zo mun karɓa muna yi, ga har yanzu ma yi muke kuma saboda mun ga tana da muhimmanci. Yawwa, saboda ɓangaren wasu abubuwa daban, kaga in kana yin ta ba za ka rasa ba abin da za ka yi sabgoginka ba. Har ma an Allah ya yi ma arziki a ciki, za ka ɗan fuskanci wani abu.
To masu kallon mu, duka-duka a nan wannan shiri na Waiwaye ya zo ƙarshe, a inda muka nuna muku aikin sassaƙa daga nan garin Sokoto.